Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Wai da gaske HIV ne da jaruma Hadiza Gabon? Babbar magana. A karon farko jaruma 'yar TikTok wato Murja Ibrahim Kunya ta fito ta magantu akan irin rage ƙibar da jaruma Hadiza Gabon ta yi, kamar yadda a yanzu haka maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta cewa HIV ne da jarumar. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa jarumar ce ta ga dama ta rage ƙiba domin ƙibar ta mata yawa. A yanzu haka dai jarumar tana ta karɓar suka a wurin mabiyanta daga shafin TikTok, shafin Facebook da kuma shafin Instagram, kai har ma shafin YouTube babu inda aka ƙyale, domin a yanzu haka babu wanda ya fito ya goyi bayan jarumar akan abin da ta yi. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku wani cikakken bidiyon jarumar TikTok wato Murja Ibrahim, ku ji yadda ta fito ta yi maganganu akan jaruma Hadiza Gabon ɗin, kuma ta bayyana wasu sirrika dangane da rage ƙibar jarumar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken bidiyon nata, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, a karon farko jaruma Hadiza Gabon ta jawo wa kanta maganganun da bata taɓa jawowa a kafofin sada zumunta ba, ganin yadda jarumar a yanzu haka ta rage ƙiba. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa wata cutar ce da jarumar, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ita jarumar ce ta ga dama ta rage ƙiba da kanta. Ma'ana a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan yadda mutane da yawa suke mamakin rage ƙibar tata. Ita kuma jarumar TikTok wato Murja Ibrahim ta fito ta yi tsokaci akan masu zaginta. Ga cikakken bidiyon nata ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Kai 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 kai, haba Anta Hadiza, haba antin ma Anta Hadiza, dan Allah dan Annabi, kin san yanda muke ƙaunar ki kuwa. Allah muka ji wani inshotin ɗinki ba ma jin daɗi. Kin san me ake nufi da inshotin na ɗan adam ai. Tsakanina da Allah ni dai wannan slimming ɗin ban na so, gaskiya ban na so. Na yi defending, na yi defending har na gaji. Tun yaushe ake da kuwa da niyya akan ki, mu kin san akan ki sai dai a rufe labule a rufe ƙofa, ƙaunar da muke miki. Haba dan Allah, ai ki ba ku duniya ce, ai ko dan saboda kishiya, ai ko dan a samu na juya a tsakar gida gurin mai gida. Haba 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 haba. Ni an gaya min, an gaya aka ce Murja dan fa baki ga hoton ba ne ba kaza, na ce ko ma dai ya take, ai he is gifted, tana da ilimin ta, ta san yadda za ta yi maintain rayuwarta. Ina da aka nuna hoton wallahi ban yi bacci ba. Wallahi makiyan mu na rantse da Allah ta Hadiza yesu zata wata masifa ce ta zo ta faɗa mana. Ban ba jin daɗi gaskiya, ki dawo da nama, nama duniya ne a jikin mace ai kai. Kan Hadiza Gabon zan yi magana, wasa ya wasa ban da tsikarin uwar miji, kuma an yi wasa an yi tafta an yi wane ne, da Allah a tsaya iya haka. Ni na gaji da wannan abin, mutum da rayuwarsa, ita fa ta zaɓi rayuwarta ta koma haka, in kashe kanta zai rayuwarta ce, in ma me ce rayuwarta ce, dan Allah ya isa, don't judge anybody. Saboda ita ta san dalilin da yasa ta yi slimming din, wala Allah slimming ne, wala Allah ba slimming ba ne, wala larurar rayuwa ce dai, ita ta sani rayuwarta ce, ita ta ga za ta iya. Dan haka da Allah su tab wannan abin da kuke rubbish ɗin nan yayi yawa. Da Allah, da Allah ya isa, mun ba so kuke kuma mu sa kafar riga wando ɗaya da ku ba, to billahi lazi ya isa haka wannan zagin da ake mata akan rayuwar ta, wata irin masifa ce wannan. Kai an ta Hadiza, astaghfirullah, Hadiza kika janyo mana wannan matsalar da ake ta rigima da mu a social media from there to there. Wallahi tallahi wani ne ma nake ga ko zai bata shawarar da slimming din Allah baba ko wani kaza. Yanzu gashi nan irin wannan dama haka suke so, ni kallon ni bulbul roshin ɗina ake a gari, dan Allah ki dawo da kibakki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda jaruma Murja Ibrahim 'yar TikTok ta fito ta magantu a dangane da al'amuran da suke faruwa da jarumar. Haka zalika ita ma a yanzu haka ta bayyana cewa Ba ta goyon bayan wannan rage ƙibar da jarumar ta yi, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce jarumar a yi mata magana ta dawo da ƙibarta, domin abin da ta sha a yanzu haka ya jawo mata cece-kuce har ta rage ƙiba. Ita a yanzu haka jarumar haka ta zaɓa wa rayuwarta, domin kuwa ta ganta a siririya ba tare da ta yi ƙiba ba. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ai ƙiba ita ce mace, domin kuwa mutane da yawa sun fi son mace mai ƙiba. Kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa jarumar da take da ƙiba ta fi kyau. A yanzu haka da ba ta da ƙiba ba ta da kyau ko kaɗan. A yanzu haka mutane da yawa sun so ta ne saboda ƙibarta. A yanzu haka da ta rage ƙiba, mutane da yawa sun yi mamakinta, haka zalika kuma sun yi tsokaci a kanta, sun bayyana cewa ƙara ta dawo da ƙibarta ta da, domin kuwa ta fi mata kyau. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu a dangane da wannan jaruma? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.